Ka san me yasa ake cewa na saka sarƙar ƙafa? Saboda idan na fita, ana cewa na saka ne saboda 'yan gidanmu su san na fita daga cikin gida.
Idan ba za ki zo kwalejin mu ki karatu a can ba, ni ma zan bar kwalejin. Ba za ki iya jure jin wani abu akan shi ba.
Dakata, kada ki ce komai game da shi.
Kawai idan maganar Begusarai ne, zan girmama shawararku. Amma maganar rayuwata ce wannan. Bana buƙatar matan da zan aura ta koma ta ci gaba da makaranta.
Idan har mijin da zai auri Punam bai yadda ta koma makaranta ta ci gaba da karatu ba, to ba za ta ci gaba da karatun ba.
Gidan Mulki shiri ne mai dogon zango.
Ya zama dole a gare su su yi fashi da makami domin kuwa suna so su rayu ne kamar kowa. Wannan shine fashi na farko na Poland da Bushan, kuma suna da sauri wajen yin fashi da makami. Sun yi wa mutane da yawa fashi, amma kuma ba su taɓa kashe ko da mutum ɗaya ba. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Poland da Bushan sun kafa sabuwar ƙungiyarsu ta daba. Bayan kafa wannan ƙungiyar da Poland da Bushan suka yi, sun zama masu ƙarfi sosai ta yadda kowa a garin Begusarai sai da ya musu biyayya da mubaya'a. Nan da nan Poland da Bushan ya kasance sun mallaki ko'ina a cikin garin Begusarai. Umarninsu kaɗai ake bi.
Mr. Takur!
Su suke da hurumi da za su mallaki ko'ina a cikin garin Begusarai.
Mr. Takur!
Fulam da Bushan sun zama tamkar abin bauta ga talakawan da suke cikin garin Begusarai.
Gidan Mulki shiri ne mai dogon zango.
Lakan shine mijinki, amma zuciyarki gaba ɗaya tana kan Priyam. Aikina ne na taka rawa a wannan wasan naki, amma kina da fuskar abar tausayi, ga kuma shigarki ta mutunci. Kin fi ni iya wasan kwaikwayon, kamar kin girme ni ko?
Mun samu naira 4,800,000 a wannan karan.
Ina iya maganin dukkanin wata matsala da ta tunkaro ni, amma ban iya lissafi ba, Bushan.
Na hau sama gashi ban ɗau tsintsiya ba. Madam, ba ni tsintsiya.
Har kana da zarar da zaka kira shi da ɓarawo. Raj Kumar mai da kekensa amma ka kakkarya shi.
Taimaka ka ku karya mishi.
Sai na tabbatar na yi wani abun. Wannan taron ba zai taɓa tafiya yadda Punam take so ba. Wannan shagalin sai ya lalace kafin a gama shi. Baba! Baba ka tashi!
Gidan Mulki shiri ne mai dogon zango wanda zai fara zuwar muku a ranar Juma'a 16 ga watan 5 shekarar 2025 da misalin ƙarfe 9:30 na dare. Gidan Mulki daga Algaita TV. Sai kuma a YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Mulki TV. Gidan Mulki shiri ne mai dogon zango.